Yau zai magana ne akan wasu itatuwa masu albarka don magance muku matsaloli da jin daɗi zamantakewa tattare da iyalanku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwa da amina rizki na cikin wannan tasha ta mai albarka, dandalinmu na mata aure, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba ko da wani lokaci muna ƙoƙari muga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah mun zo muku da wata tsaraba dangance da tambayoyi da 'yan uwa mata suke yi muna akan wannan tashar ta mai albarka. Insha Allah yau za mu kawo muku fa'idodi kuma in ce sinadarai ko cikakken bincike da muka yi akan itatuwan gargajiya domin nemo muku ingantacce kuma shahararre. Ku je ku jarraba ku gani, bi iznillahi ta'ala za a samu biyan buƙata akan wannan tambayoyi da kuke muna. Na farko dai sai mu ce ga duk wanda suke baki a cikin wannan tashar ta mai albarka, su yi ƙoƙari su danna mana subscribe, sannan su danna mana like, sannan su danna alamar ƙararrawa ta yadda daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za su samu. Idan bidiyon ya birge ku, za ku iya raba ma 'yan uwa da amina arziki domin su ma su gani su amfana da abin da kuka amfana da shi. Mu je cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan rashin nishaɗantarwa tsakanin 'yan uwa maza da mata. Musamman 'yan uwana mata suke yawan tambaya akan ya za su yi su ga sun gamsar da mazajensu a cikin mu'amala ta zamantakewa, wanda mafi yawanci za ga 'yan uwana maza ba su nuna gamsuwa ko nishaɗi tsakankaninsu da iyalansu idan an samu zamantakewa ko kuma mu'amala ta rayuwar aure. Za ka ga suna shan wahala ko kuma matan suke ta nuna cewa a damuwarsu cewa ka yi iya ƙoƙarinka na ka ga ka nishaɗantar da mutum ko kuma ka nuna mishi da abubuwa irin na gamsuwa, amma baya nuna cewa ya gamsu ko ya ji daɗin zamantakewa da ke. Bi iznillahi ta'ala za mu ba ku wani ingantaccen haɗi wanda mujarrabu ne ga duk wata matar da ta amfani da shi za ta samu cikakken gamsuwa da nishaɗi tsakankaninta da mai gidanta. Mijin naki hajiya ko da kurma ne baya magana, insha Allah idan kika amfani da wannan haɗin za ki samu cikakken gamsuwa tsakaninki da shi, kuma shi kanshi sai ya yi miki magana akan cewa ta ya aka yi hakan ta faru, domin ya samu nishaɗi sosai tattare da ke. Ya zaki? Abu na farko da zaki nema shine ki garzaya kasuwa ki nemi ganyen idon zakara. Ice na farko kenan. Ice na biyu shine ki nemi ɓawon rumfu. Idan aka ce ɓawa ana nufin ɓawa kenan, ba wai babban sassaƙen icen ba. Za mu nuna muku wanda muke buƙata kamar yadda kike gani haka. Wannan shine asalin ɓawa, ba babban sassaƙen ba. Idan kika samu wannan itatuwan guda biyu sai ki nemi asalin dabino. Dabino kowane iri wanda kike so, ki haɗa su wuri ɗaya, ki daka su, ki yi gari. Abin da ake so ki riƙa sha ƙaramin cokali ɗaya da safe, ɗaya da maraice, ɗaya da safe, ɗaya da maraice. Ki sha su tsawon kwana 3. Bi iznillahi ta'ala hajiya ke da kanki ce za ki gani yanda za ki samu cikakkiyar gamsuwa. Hakan shi ma mai gidan naki zai samu cikakkiyar gamsuwa da nishaɗantarwa tare da ke da shi, wanda idan ba ya niyya ba ko yara ne ma sai sun ji ɗuriyarku ko kuma ihun shi tattare da ke. Bi iznillahi ta'ala ki ƙoƙari ki je ki jarraba wannan haɗin, yana da tasiri sosai. Idan wannan bidiyon ya birge ki kuma za ki iya danna mana like it kamar yadda muka waɗi, kuma sannan ku bar tambayoyi a ƙarƙashin comment ta yadda za mu samu ƙwarin gwiwa mu san cewa kuna tare da mu domin mu ƙara binciko cikakki kuma ingantattu shahararrun mujarrabu mu sake kawo muku a cikin wannan tashar mai albarka, dandalinmu na mata aure. Sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.